Jibadau! Jibadau! Waye ne haka? Waye ne haka? Ah, ziga zigi. Sannu ku da zuwa.
Yawwa. A na zo karɓan kuɗi, in ji mai gari aka ban kuɗi.
Ziga zigi, da Allah a ba mai gari haƙuri. Wallahi haka na tashi sisi ba na magani a gida.
Ka ce mene?
Ba da komai wallahi.
Ka ce mene?
Ziga zigi, a ƙara haƙuri saboda ba ni da shi. Ya za ka dinga kira mun babu?
Ka san kalmar da ba na so kenan, idan na zo karɓan kuɗi in ji an ce babu? Eh, to ina so ka sani, wallahi idan gobe ta yi mai gari muka zo da shi nan, da gonarka da gidanka da ɗan maraƙin nan da kake gadara da shi, na rantse ma da girman Allah ba naka ba ne. Kana ji ko?
Na ji.
Wannan dokar ce. Za mu dawo gobe. Allah ya kai mu. Ku zo mu je.
A kiyaye.
Haka ma ka san an ma adalci.
Malairo.
Jibadau. Ya na garin ka ɓace kuma?
Malairo, babu lafiya. Bashin da na nemi na karɓa a wajen mai gari kake ta hana ni. To yanzu wallahi ina ganin bala'in wannan bashi. Bashin nan ya zama mun bala'i yanzu. Ya turo gidana yau ɗin nan. Ya ce lalle in bashi kuɗi. Na ce ba da kuɗi. Ya ce to goben suka dawo da gonakai na da gidana, hatta ɗan maraƙi da na ɗaure, ya ce za su tafi da shi.
To ba ga irin ta ba? Wallahi na san abin da zai biyo ba kenan. Na hana ka ka karɓi kuɗin nan. Kan ka karɓi kuɗin nan ba a kashe wuta da wuta.
Gaskiya ne.
To ga irin ta nan, bala'in da ka guda wallahi gwanda shi da wanda ka shiga yanzu.
Wallahi ka san ma wani abu?
A'a.
Wannan tsinannen yaron nasa ziga zigi. Wallahi yaron na ya dinga kafta min tafi a ƙofar gidana. Ka duba dan Allah.
Wannan yaran nasa dai tara kartin banza ne marasa imani. Wallahi ko Azra'ilu bai kai su rashin tausayi ba.
Wallahi bai kai ba.
To zai mai mafita.
Dama zan je ne wajenka. A taimaka min da Allah. Gobe suna dawowa in ba su kuɗin su, hankali na ya kwanta.
Dama an ce da rabon yaro sha duka bari ba ta magani.
Wallahi.
To yanzu gashi nan ka auka bala'in da sai da Allah ya fitar da mu kawai dai.
Allah fitar da ni.
To yanzu shawara da zan baka a matsayina na amininka. Ka bubbuga gari abinda Allah ya sa ka samu, ni ma kuma zan bubbuga a nawa gefen abinda na samu zan baka rance ka samu ka ba wannan azzalumin sarkin namu. Dan wallahi zaman lafiyanka biyan kuɗin nan.
Wallahi na gode.
Kullum zo su dinga gaggaura ma mari haka fuskar kana tashi, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
To zan je in bubbugo.
To ka bubbuga, Allah ya sa mu dace. Godiya nake yi. Yawa.
Ga abin da ya faru kenan. Wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya. Wai kawai a ce dan yana ɗan mai gari ya zo ya samu tsoho irin mahaifina ya mishi mari ɗai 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 har huɗu. Kawai dan mahaifina ya karɓi bashi a wurin mahaifinsa. Ke kina ganin akwai adalci a cikin wannan magana? Ni wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya. Hankalina ya mummunan tashi ranar da na ga mahaifina a cikin wannan yanayin. Har suna kirarin wai akan bashi za su ƙwace duk wani abin da mahaifina ya mallaka in har bai miyar mishi da kuɗinsa ba.
Ki yi haƙuri ƙawata, kin ji? Ni dai ba abin da zan iya ce miki illa ki haƙuri. Abin da zan ce shine mahaifinki ya yi ƙoƙari ya samu kuɗin nan ko da ɓaci ne ya kai ma mai gari don ku zauna lafiya, kin ji?
Insha Allah. Na gode.
To, ki yi haƙuri kin ji? Ni dai na riko ki har gida, zan koma, ki yi haƙuri.
Ba damuwa, na gode.
Sai anjima yawa.
Wannan bala'i dai me ya kama? Sai da na hana ka karɓan kuɗin nan, ba irin shawaran da ban baka ba, amma ka ƙi ji, ka yi biris da al'amarin. Yanzu to taya ma kake ganin ina za mu samu wannan maƙudan kuɗi da ka karɓa? Taya za mu yi mu biya shi?
Wallahi bala'in da nake ciki gara wancan ɗin. Wannan bashi da na ciwo yana daidai da na ɗauki wuƙa ne kawai na daɓawa ciki na wallahi.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am.
Abba, me ya faru? Waye yake ƙoƙarin kashe kanshi? Naji ana maganar daɓa wuƙa.
Akan maganan kuɗin mai gari. Ki ga babankin nan sai da muka hana shi kar ya karɓi kuɗin nan, amma ya ƙi ji. Yanzu yanzu yaron nan ya fita daga cikin gidan nan. Har marin babanki sai da yayi.
Umma mari. Abba, kaga irin ta ko? Sanda dukkanmu muka haɗu muka gaya maka karkaci bashin mai gari. Karkaci bashin mutumin nan, amma ka ƙi ji. Yanzu ga irin ta nan. Wannan wani irin cin mutunci ne?
Ziga zigi.
Na'am baba.
Malam Iro gidaje nawa yake da shi da gona?
Yana da gida guda biyu ne kawai, gona guda uku.
Malam Dauda fa?
Dauda hakika shi yana da gona ɗaya ne sai shanu 10.
Ina gonar take? Ni ban ganta ba har yanzu, ana za a nuna mun gona.
Ai ga gonan nan.
Wannan gonar ne?
Godiya yake yi ran kai daɗe.
Wannan gonar ne? Malam Dauda, ka san yar wannan karamar gona yake da shi ka zo karɓi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a wajena? Me zan yi da wannan gona a gindin dutse?
Kai haƙuri yallaɓai. Ina tattalin Allah da zan biya kuɗi.
Ziga zigi.
Na'am baba.
Za mu karɓi yar karamar gonan nan da shanu 10 da gidansa guda ɗaya. A ba shi takarda ya sa hannu.
Godiya yake ranka daɗe. Sa hannu a nan.
Ranka daɗe, ina neman Allah da zan sa.
Kai matsiyacin bawa, sa hannu. Mai gari ne yake magana. Ya sa hannu.
In ji kuma kai tak a garin nan ni da kai ne.
Matsiyaci.
Saura in ji kayi magana.
Gafaran ku dai. Salamu alaikum. Malam Iro.
Amin wa alaikum salam. A'a. Ziga zigi. Abun ya wuce a sallama ƙofar gida har cikin gidana. To me kai ga haka me? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ina ji, a haƙuri wai Allah. Dan girman Allah ku haƙuri. Ziga zigi wai.
Ka manta nan ƙasar ba mahaifina ne, sannan kuma kai na mahaifina ne. Ka manta idan mahaifina ya ce a yanka karan sallah ba yadda za ka yi.
Ina jin ka.
Ya ce ka faɗa min iya adadin gidajenka nawa, shanunka nawa, gonakinka nawa, silallanka nawa, sannan kuma agwagi da tale-tale wa'annan kuma ka irga su su ma nawa ne.
Ziga zigi, ban taba jin bashin ku ba, Kuma ni ba wata alaƙa tsakana da ku, ina ruwan ku da yawan dukiya ta? To ku tsaya, ku tsaya, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, wai Allah, zan faɗa, zan faɗa. To zuga gidana guda biyar ne.
Wa'annan kuma da na makocinka Sani Muhammad Garba, shi kuma wannan nawaye?
Almajirai na zuba na guda shida, guda shida, guda shida, guda shida, wai guda shida, guda shida, shida, rubuta shida.
Shanunka nawa?
Shanu na da 45.
Wancan da ka ba na bayi yake yawo da su lungu-lungu, su kuma wa'annan nawaye guda 40 ɗin nan?
Wannan nan marayu ne na ce ajiye mu.
Wannan nan mai rayu ne ko na mai gari ne ko naka ne?
To, ku tsaya, guda 25 har da wancan 25 ga rubu 70 duka, 70, 70.
A za ka yi faɗin awakan in shan talotalo da kuma kaji da sauransu.
Gaskiya ga sunan da kaji da talto, ni ban san yawan su ba, suna da yawa, har bayanan su ne suna yawon kiwo.
Bila adadan.
Eh.
Sulallanka nawa?
Sule na da silalla sule 100.
Sule 100 kake da shi? Wanda liman ya yi huɗu ba in ya mutu naka ne, wannan na sarki ne?
To sule 200, rubuta 200. Rubuta, wayo wayo wayo, a sa 200, a sa 200, wayo, rubuta 200, wayo wayo Allah, wayo. Suka zigi.
Guda nawa kake faɗa?
Zuga zigi 200, sule 200 zuga zigi. Gona ina da guda biyar.
Ta tudu nan Ka'ilu ba, wannan ta sarki ce ta Ka'ilu?
A ta wuce na manta shida. Dan Allah, dan Allah, a rubuta takwas, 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 wayo Allah, takwas, takwas, takwas.
Za ka ji kira a matsayin garin na mahaifina ne.
Na gode. Ka lafiya.
To mun barka lafiya.
Allah ya isa, shegu kartin banza, azzalimai, Allah ya isa. Wallahi ban yafe muku ba. Shi ma sarkin azzalimi ne, Allah sai ya saka mu. Badau.
Ina jin ka.
Wallahi Allah Allah nake gari ya waye yanzu ƙofar gidan kan gama damuwan nan tawa. Jiya mutsiyacin sarkin nan namu
Zalimu.
Sai ya turo wannan shegen dan nasa. Do su samuda guda biyu mutsiyata, ɗaya da kansa duk sanko. Suka yi sallama da ni, salamu alaikum malam Irana nan na fito. Sai suka ce mun sarki ne ya turo mu. Na ce to maraban ku, bari a kashin faɗa. A'a, ba ta shimfiɗa muke yi ba. Mun zo ne mu san gonakinka nawa, gidajenka nawa. Sarki ne turo mu. Ce ina ruwan sarki da gonakina, na gaje su tun kakannina. Gidaje na ina ruwanku da su? Kankace kwabo wannan shegen mai kiran samudan ya barar da ni. Wallahi sai da na taba ƙasa. To ka ji abin da ya faru kenan. Suka tafi cikin fushi, shine nace gwaran zo kai na amini na a garin nan.
Kwarai, ƙwarai.
Mu shawarta ya za mu bullo lamarin nan. Wallahi idan muka bari ya kuma fara bullo da wata hanya ko ta ƙarfi, sai a ƙwace gidajenmu da gonayenmu.
Sarki Zalimu duk hikimar da yake yana so ya mallake komai na garin nan ya zama nasa. Yanzu idan ka duba a cikin kashi 100, kashi 70 fa sun zama nasa da gonakan da gidajen. Kashi 30 ya rage. To kashi 30 ɗin nan fa su ma fa ba a bakin komai suke a wajensa ba.
Gaskiya ne.
Irin ku ne wanda kuka yi karɓan bashi a wajensa. To tunda ba za ku karɓi bashi ba, zai bi ta ƙarfi. Dole ne mu manyan garin nan mu haɗa kai, mu naɗa hannun mu ce za mu zira masa ido, wallahi ba za ta kai mu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba.
To ya kake ganin zami? Gangami zami yi ne? Addu'a ce ya zami uhu?
Mafita shine kuwa, Malam Iro, dole ne mu sanar da manyan garin nan, mu wayar musu da kai akan maganan sarki Zalimu. Ba ga fa abin da yake nufi, yana so garin nan kaf mu zama bayinsa, daga mu da gidajenmu da gona kai hatta dabbobinmu ba zai bari ba. Wallahi wannan mutum bai da imani.
Haka Malam Jibadau.
ko kankani. Na'am.
Kai ka riƙe yankinka, ka bi dare din ka sanar da su, ni ma zan bi na can. Duk inda ya kuma zuwa ce ka ranci kuɗi ko kuma ya karmi yadda. Mu haɗa kai mu marbore.
Jibadau! Jibadau! Malam Jibadau!
Malam Jibadau, ina kuɗi na?
Ranka daɗe, wallahi na je neman kuɗin nan. Ban samu ba.
Na gaya maka. Ba na son na ji ka kira babu. Ba ma son mu ji babu, ballanta na mahaifina. Kada ka ƙara kiran babu. Kana ji ko?
Abin da ɗana ya faɗa maka gaskiya ne. Babu wani kalmar da muka tsana a rayuwarmu illa na babu. Malam Jibadau, lokacin da ka zo neman bashi a wajena da na hana ka, haka za ka tabbi gari kana ta zagi na cewa banda kirki banda adalci. Amma na ɗauki kuɗi na na baka, sai ka zo mun da kalban babu. Malam Jibadau, za mu karɓi gonakinka guda uku da gidajenka guda biyu kaf. Adalcin da za mu maka, za ka ci gaba da zama a gida haya. Za ka ta yin nomanka kuma haya. Don haka Malam Jibadau, wata ya raba biyu, zuwa ƙarshe za ka zauna a gidan nan zuwa ƙarshen wata kyauta. Amma watan farko za ka fara biyan haya. Gonaki ma ka ci gaba da noma, za ka biya haya. Ka amince ko baka amince ba?
Na amince, ranka daɗe.
Ziga zigi.
Amma ba.
A bashi takarda ya sa hannu.
Matso mana.
Ya saka hannu.
Wa alaikum salam.
Sanda aiki.
Sannu. Malam, amma dai kai bako ne ko?
Ya aka kika gane?
Duka alamu ya nuna min cewa kai bako ne.
Kwarai kuwa. Ina neman gidan Malam Iro ne, ko kin sani da Allah?
Malam Iro, eh, na san shi. Ba damuwa, bari in je in nuna maka gidan shi.
To. Kama miki ne?
A'a, na gode.
Ga kai Malam Iro.
Ranka da siyari ba ne suka je gidana. A cikin gida suka rufe da duka. Kuma suna tambaya na raguna na nawa, shanu na nawa, gidaje na nawa.
To laifinka ne Malam Iro. Da ka faɗa musu ai da ba su maka irin wannan ba. Ni fa ni na ba su umarni yara na ne mutum komai girmansa komai tsufansa su laƙada ma ɗan karen duka in ya musu taurin kai. Laifinka ne.
To ranka da ni na ga ba wata alaka tsakanina da kai. Ina girmama ka a matsayinka na mai gari. Kuma ni ban taɓa karɓar rancen kuɗi a hannunka ba.
Ni fa wannan abu da suka yi abin ina mun daɗi in naga an ci mutuncin tsoho. Ka manta shekara 25 da ƙanin ka ya ci bashi na? An biya ni?
To ranka da dukiya ta da aka karɓa ai ta fi yawan kuɗin da ƙanina ya karɓi rance a wurinka.
Da shekara 25 ina juya wannan kuɗin, nawa za a samu? Ai wayannan gidaje da gonaki da shanunka da na karɓa, adalci ma na maka, da wayansu ma sai na ƙwace gaba ɗaya.
Ranka da dubu wannan al'amari.
Ka fice ka bani waje.
Gaskiya ba mun adalci bayan labai.
Yawa baba, na wuni.
Na gajiya, lafiya ga Allah.
Dama ga wanda kake nema.
Ga wani.
Yawa, na gajiya. Waje na ka zo ko?
Ni zan koma.
To ki gaida babanki. To mu je gida ko ka je kan riƙe ma. Yanzu kake tafi?
Mahaifiyata ita ta bani labari idan na zo wajenka zan samu labarin mahaifina.
La sarki, na kuwa take Karima.
Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Yau kimanin kwana 40 kenan. Yau aka yi 40 nan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mata rahama. Ba shakka bayanin da ta maka, ni ne iyayen mahaifinka. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Kuma daga ganinka na tabbata da yaƙinin cewa kai jini na ne. Kuma kamar yadda ka ce ta ce zan nuna maka mahaifinka insha Allah in ka ɗan samu lokaci ka samu cikakken nutsuwa ka huta, sai ka zo mu ƙarasa sauran zancen da dukkan bayanai sai mu tattauna su. Ba wani abu.
To shikenan.
San da zuwa.
Ina ta jiran ki, kina wani aiki na ciki?
Wallahi yanzu na ƙarasa na ce dai bari in zo in ga wani ne, ashe kai ne.
Wato kin san wani abu ne? Da zuwa na garin nan sai na yi tuntuɓe da matan da zan aura.
Mata? A ƙauyen nan? Wace ce?
Ya wuce ke.
Ni?
Jibadau! Jibadau! Jibadau!
Sannan ku. Sannan ku da zuwa.
Yawa. Dama mai gari ne ya turo mu wajenka da saƙo, kuma saƙo ne na alheri. Saboda haka Jagu, karanta mai.
Mai gari zai dawo maka da dukkanin farin cikinka, gidajenka, gonakinka da kuma shanunka.
Alhamdulillah.
Amma har in
za ka aura mai wannan 'yar taka.
Kaga wannan shine kaɗai matsalar da za ta hana ni aurenka. Don na tabbata idan ka aure ni ba za ka bar ni a cikin ƙauyen nan ba. Ɗauka na za ka yi mu tafi. Ni kuma gaskiya ba zan yi aure in bar iyayena a cikin wannan masifa da bala'i da yake cikin ƙauyen nan ba. Gaskiya ni ba zan iya ba. Wannan mai garin azzalumi ne.
Karki damu. In dai dan maganan bashi ne, ni zan biya.
Kan na damu?
Ƙwarai kuwa.
Kai! Kai? Wannan ba shi ba ne wanda muka bari a ƙofar gidansu Shatu?
Zahiri shine wannan.
To me ka zo yi nan?
Kai! Wannan shine kashiri na ƙarshe. Je ku gaya ma wannan daƙiƙin jahilin mai garin nan. Shatu tana da mijin da za ta aura. Idan ya sake kuskure irin wannan, zan jefa shi a wani yanayi wanda zai da ya sanin Haihuwansa a duniya. Kana ji na?
Ƙarya kashe wallahi. Ka ci sa'a, ba ma faɗa har sai an ba mu umarni. Amma ba don haka ba, da sai dai ka zama tarihi ko kuma labari.
Amma ka jira abin da zai biyo baya.
Kai, Jagu sannu fa. Gaskiya kamaru.
Abba, ka kwantar da hankalinka. Ni ba na so ka dinga ɗaga hankalinka akan magana. Ba mu sani ba ma ko Allah ya kawo mana hanya ne mafi sauƙi da zaka iya biyan mai gari bashin da yake binka. Ka ga ɗazuma mun haɗu da shi a hanya.
Mai gari ne ce.
Ke ba da gidan Malam Dauda ba ne? Koma can ki tsaya ki ba mu waje, zan yi magana da ita. Abin da ya sa na tsaye da ke, ina so ne in aure ki in kin amince da ni. In kin aure ni, gona da gidaje da na ƙwace wa ma'aifinki zan dawo muku da shi. Kuma ki martaba a garin nan, ki taka kowace mace da kika ga dama. Amma mecece shawarar ki? Ko ki bani amsa yanzu ko kuma sai gobe. Wanne kika zaba?
Eh, in na yanke shawara zan sanar da kai.
Shikenan, sai gobe je ki. Amma abin da nake so da ke, dama na ga wucewa ku ta ƙofar gidana ne. Bai kamata in tsaye da ku a can ba, shi yasa na biyo ki nan danki. Da fatan saƙon shawarar da zaki yanke zaki amince ki aure da ni.
Ƙawata, kin san ko mai gari ya tsayar da ni yake faɗa mun? Ce mun fa yake wai in yadda in aure shi. Idan na yadda na aure shi, duk abin da ya ƙwace ma ma'aifina zai dawo mishi da shi. Ni gaskiya ina jin tsoro.
Ai wannan dama ce ta same ki, kuma yana da kyau ki amfani da wannan daman don ki ceto mahaifinki daga halin da yake ciki. Ko kin fi son mahaifinki ya zauna a gidan haya, gona da gida duk an ƙwace mai? Gaskiya ƙawata, ki aure shi.
Mai gida, mu ai alhamdulillahi, shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Kaga idan aka ɗauki yarinyar nan aka bashi, shikenan hankalinmu ya kwanta.
Bari in gaya muku, ba ni ba, ba kuma jini na ba. Ni in haɗa jini na da mai gari zalimu a garin nan? Haba, shikenan kuna nufin na biyan bashi da yata ko haka kuke nufi? To wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Gara in rasa komai nawa na duniya dan ɗauki yata in ba mai gari zalimu. Wallahi gara in rasa komai nawa.
Haba mai gida, me za ka dinga ɗaga hankalinka bayan sauƙi ya zo? Kaga yanzu idan ya auri yarinyar nan, gonakinka da duk wani kadaran da aka karɓa, shikenan za a dawo mana da shi, sai mu yi zaman mu lami lafiya cikin wannan garin. Sai mu zauna lafiya.
Wannan shawarar ba da ni kuke yi ba, na kuma gaya muku ba da ni ba ne, kuma ba za ta karɓa wajena ba. Kuma tunanin ma wani ɗauki yata in ba mai gari zalimu, ku canja ta, ba ni ba ne.
Yaya, kun isar da saƙo na?
Mun isar da saƙo, sai dai akwai abun bakin ciki.
Mun je mun tarar da baƙo, baƙon gidan Malam Iro.
Ya ina muku maganar saƙo na, kuna mun maganar saƙo baƙo.
Isar da saƙonka kamar yadda ya kamata.
To me ya faru?
Ba abin da ya rage illa shirye-shiryen aurenka tsakaninka kai da ita.
Sai dai wani abun bakin ciki, an kuma mana kashedi.
Wani irin kashedi?
An mana kashedi dan har ya mare ni, shi dai wannan baƙon.
Ya mare ka?
Tabbas, amma na faɗa masa mu ba ma faɗa sai an ba mu umarni.
Ya yi kuma ikirarin cewa shi ne ya cancanta ya aure ta, ba kai ba. In kuma baka fita harkanta ba, sai ya jefa ka a cikin hukubar da baka isa ka fita a cikin.
Ƙarya ne! Duk cikin garin nan, a wannan garin ba a haifi ɗan da zai sa mahaifina a cikin damuwa ba, ba a halice shi ba, ba a haife sa ba, waye shi? Kuma ina so ku sani, ba wani ɗan adam da ya isa ya ce zai shiga hurumin mahaifina, ba a haife sa ba, ba a halicce sa ba, in dai a cikin wannan garin ne, eh, gaishe kusa mahaifina rashi ya ɓaci yanzu yanzu. To bari mu je mu shirya.
Afuwa Yarima.